Zumuntar kenan. Episode 9. Episode na 9. Ummi ta girgiza kai tana dariya ta ce, Allah ya Fa'iz, ba mu tsane ka ba, dama can kai ne ka tsane mu, kuma mu har mun manta ma wallahi. Mun san ƙuruciya ce, gashi tun da ka shiga polytechnic ai baka cika shiga lamarinmu ba balle ka takura mana. Wani abun ma in aka ce ka yi ai ba za ka yi ba. Ya ce ko, in ku kun manta ai Husainat taku ba za ta taɓa mantawa ba, domin na zalunce ta, na wulaƙanta ta, na ci mata mutunci da yawa, wanda ni ma wallahi ban san dalili ba. Yanzu har nauyinta nake ji saboda halin rai da muhimmancin zumunci, kunyata nake ji wallahi wallahi Ummi. Ummi ta yi shiru tana dubansa cike da shakkar ba da Fa'izu Abubakar take magana ba, wani ne mai matuƙar kama da shi ko kuma mafarki take yi. Ta ce, yaya Fa'iz, wai kana nufin Fa'iza? Sai girgiza kai ya ce, itan, sai kuma ta yiwu ba itan. Ban gane ba. Ummi ta tambaya, wannan karan muryarta tana rawa. Ya ce, ba za ki gane ba Ummi, kowa ma ba zai taɓa ganewar ba, amma Allah ya ga zuciyata, na yi nadama da da na sanin abin da na yi wa Fa'iza. Ummi ta ɗan yi zuru tana dubansa, ta ce, na tabbata na kuma haƙaƙe cewa Fa'iza ba ta riƙe ka ba sam a zuciya ya Fa'iz. Kullum addu'a ta Allah shirya Fa'iz ya ganar da shi illar ƙarya, mugunta, zalunci, cin mutuncin ɗan uwa da muhimmancin zumunci. Fa'iz ya dafe kai ya dubi Ummi, duk idanuwansu sun sauya launi. Ya ce, yanzu Ummi duk da waɗannan sunayen Fa'iza ke kallo na? Sautin murya shi wannan karon a karye. Ita ma Ummin sai ta karye a wannan gaɓar, banda girgiza kai alamar a'a ba abin da ta ce. Yi mata alama ta tafi kawai ta ƙyale shi. To, washe gari kowa ya shirya za a tafi rakiyar yaya Fa'iz, sai ni Fa'iza nazarin mayafi na yi wuf na shige gidan Baba Barau, na ɓuya a kicin. Neman duniya Ummu ta yi ba ta ganni ba, dole suka haƙura suka shiga mota. Daga tagar kicin ɗin ina hango shigar yaya Fa'iz mota, yana ɗan waiwaye kowace kusurwa ta estate ɗin kamar mai neman wani abu. Daga bisani ya shiga motar, yaya Aliyu ya ja suka fita a gate ɗin. Na yi wata irin doguwar ajiyar zuciya kamar an zare min ƙaya a ƙafa, kamar kuma an sauke min dutsen Dala da Gwauron Dutse daga kaina. Na yi wata irin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya, wani abu da ya tsaya min a maƙogwaro ya faɗa zurub cikin cikina. To, bayan shekara ɗaya, shekarar ta zo ne da tarin sauyuka masu yawa cikin danginmu. Tafiyar Fa'iz da tafiyar yaya Aliyu ba da jimawa ba jami'ar Lagos yin digiri na biyu. Don haka, a hutu na gaba da muka zo mun yi kewar yaya Aliyu ba kaɗan ba, na yi ƙiba, na yi ɓulɓul, na ɗan yi haske daidai misali, sai sheƙi da ƙyalli nake yi, ke kuwa babu fargabar Fa'iz ko kaɗan, wanda shi ne kaɗai matsalata a rayuwa. A wannan hutun da muka zo ranar wata Asabar ina ɗakin Hajiya ina sallah na jiyo sassanyen muryar yaya Aliyu a tsakar gida yana gayas da Hajiya. Bai tambayi kowa ba, bai tambayi komai ba daga gaisuwa sai, Hajiya ina Fa'iza ne, ban ji motsinta cikin gidan nan ba. Hajiya ta ce tana ciki, nake jin sallah take, ka san in aka soma doka na filfilin nan sai Allah, ai ma hushi take da kai, tun da ka tafi Legas ba saƙo ba aike balle waya. Sai ya kama kai abin ban dariya ya ce, o, ni Aliyu na shiga uku. Yayo cikin ɗakin da gudu-gudunsa, Hajiya ta yi dariya ta ci gaba da abin take yi. Zanira ta yada tawul ɗin da take tsana jiƙaƙƙen gashin kanta sai ta zaro ido, ta buɗe hannuwa tare da daka tsalle ta dire gabana ta ce, Yaya Aliyu, muryar shi a tsakar gida Fa'iza. Ta yi wuf Ta yi bakin ƙofa za ta fita. Na ce, "Ke Zanira, baki da hankali ne? Haka za ki fita ɗaure da tawo?" Zanira ta dubi kanta ta ce, "O, na gode Fa'iza, kin san Allah dun na ruɗe saboda munna." Na bi ta da kallo a lokacin take zurma doguwar riga a jikinta, jikinta har rawa yake yi. Ni yadda take rawar jiki a kan Yaya Aliyu da al'amarinsa, ko ni da ya fi nuna kulawarsa a kaina ba na yin hakan, balle irin wannan zumuɗin. Ni haushinsa ma nake ji wallahi. Tun da ya tafi fa bai nemi mu ba, ba waya ba saƙo. Tana ƙoƙarin fita yana ƙoƙarin shigowa, sai suka yi karo garam. Yi hanzarin ja da baya tare da buɗe ido. "Zanira, kin makance ne?" Da gudu ta nufe shi, sai ya hanzarin kaucewa a hankali ya ce, "Zanira, kin girma, shekaru 15, a kada ki sake ki ƙare min irin wannan oyoyon, kin ji ko?" Ko ni kaina ba don na natsu ba da ba zan ji shi ba, domin cikin kwantaccen sauti ya faɗa. Ya ce, "Wannan ai sai su Hanifa, su ne yara," yana nufin ɗiyar Baba Sadi. A raina na ce, ai ko Hanifan ba za ta yi haka ba. Ita ma Zanirar ban san yau ina ta samu wannan baƙuwar al'adar ba, wadda san ba mu tashi da ita ba. Amma da na yi la'akari da daɗewar da muka yi ba mu ga Yaya Aliyu ba, sai ban ga laifinta ba. A lokaci ɗaya na yi mata uzuri da ajizanci wanda ɗan adam baya rabo da shi. Zanira na dariya ta ce, "Yaya Aliyu, ka rage mun fa da watanni 5 cur." Ya ce, "'Yar gari, ashe kina sane?" Bai koma ta kanta ba, ya shigo ya rusuna har inda nake, ƙamshin daddaɗan turaren shi ya doki hanci na. "A roƙa da mu Allah sabbi naki." Na zumbura baki, na gyara zaman casbina cikin hannuna, na kau da kai. Cikin dariya ya sassauta murya ya ce, "Na yi laifi ne Gimbiya? Wallahi ban yi da niyya ba to." Na ƙara tura baki na kau da kai. Ya Aliyu ya yi dariya ya sa hannu cikin baƙar leda ya buɗe, ƙamshin wani irin lafiyayyen balangu ya doki hanci na. Na haɗe wani tsinkakken miyau jikake mukut. Dariya ta kashe Yaya Aliyu, ya sa hannu ya zare casbin ya tura min ƙunshin balangon gabana. Ai ban ɓata lokaci ba tunin na ja ƙunshin leda cinyata na juya mai baya, na manta da fushin na so ɗauka ina dannawa wani na bin wani. Zanira ta zo ta zauna za ta ci, na doke hannunta. Ta ce, "Yaya Aliyu, Fa'iza kaɗai ka sayowa?" Muryarta abin tausayi. Ya ce, "Eh, domin shi ne ta fi so, kowa ma na so mai abin da ya fi so a rayuwar shi." Sai sa hannu aljihu ya fido alawar chocolate mai kwakwa wato Bounty ya miƙa mata. Zanira ta yi tsalle ta cafke ta yi waje. Na tattara ledan nama na na miƙe zan bi ta, amma Yaya Aliyu ya riƙe gefen hijabi na. Gaba ɗaya na juyo, "Wai menene dan Allah Fa'iza? Na taho gari ya gari tun daga Legas domin ki, amma kike zumbura min baki?" Sai na buɗe baki cikin mamaki na ce, "Domin ni?" Yi saurin girgiza kai ya ce, "A'a, domin ku." Na ce, "To sakar min hijabin na gaya maka kada Hajiya ta shigo." Yi saurin saki, na koma na zauna na ce, "To don me tun da ka tafi makaranta ba saƙo ba waya Yaya Aliyu, kuma don me za ka koma makaranta?" Yi murmushi ya ce, "Fa'iza, ke yanzu ba makaranta kike ba?" Na ce, "To in an yi digiri ba shi kenan karatun ya ƙare ba? Da daɗewa na taɓa jin an ce ka yi digiri." Ya girgiza kai, "Ai digiri na farko shine tushen duk wani ilimi, Fa'iza. Ilimi ba shi da iyaka, ba shi da ƙarshe, sai dai ka yi iya wanda za ka iya ka bari. Ina so na yi ilimi mai yawa ba digiri kaɗai ba. Ko ba ki son wata rana in zamo professor kamar baban ABU, in yi gidana wani kaina a duk inda nake so a waje ba a cikin estate ba? In yi iyali mai tsari irin na baban ABU, in yi rayuwa mai tsari irin ta baban ABU, Ba irin ta su Babu Baro ba, Fa'iza. Ban san sanda na tuntsire da dariya ba, na ce ani na yi zaton don ka gaji da kai mu makaranta da ɗauko mu ne da zuwan mana ziyara shi ya sa ka koma karatun, don ka gaji da saya min nama, Zanira Bounty, Ummi Kit Kat, ka gaji da kai mu shopping da koya mana karatu shi ne ka tafi. Dariya mai suna dariya kan Yaya Aliyu ya yi ta har ya gaji, ya ce, Fa'iza, yaushe za ki daina wauta ne don Allah? Shi in tambaye ki, da can waye ya sa ni muku hidimar makaranta? Waye ya sa ni sai muku balangon da alawa? Waye yake sa ni in kula da ku in ba don ina son ku ba? To na rantse da sarkin sarakuna ba zan taɓa gajiyawa da hidimta miki ba muddin rayuwata. Ko da ba ni da shi, zan yi aikin ƙarfi da lafiyata in nemo in yi miki in har za ki yi farin ciki. Bale kuma alhamdulillahi Allah ya hore mana arziki na duniya daidai gwargwado, ta yadda har nake rena 'yar hidimar da nake muku wanda har ke kike kallonta kike kiranta hidima. Ke ko da duk abin da na mallaka zai ƙare wurin sai miki nama ba zan damu ba, saboda dalilin da har yanzu kika kasa ganewa. Kada ki ƙara saka wannan a ranki wai ina yi muku hidima, kada ki ƙara tunanin hakan, sa a ranki wannan aikin Aliyu ne. Ina wani irin murmushi mai fitowa tun daga ƙarƙashin zuciyar ɗan adam na ce ba zan ƙara ba Yaya Aliyu. To washe gari muna gidan Baba Na'ibi, wato gidan su Yaya Aliyu, muna kallon wani wasan kwaikwayo sai ga Yaya Aliyu ya shigo. Ya samu gefen mahaifiyar shi ya zauna, ta ce ya dai yayansu, na ganka wani iri, in ce ko ka ɗauki abincinka ka ci. Ya ɗan yi tsaki ya ce, mama na sha kunun alkama fa a wurin hajiya yanzu nan. Ta dube shi tsaf cikin babban murya ta ce, Aliyu. Da hanzari ya ɗago ya dube ta. Ta ce, na gaji kullum magana ɗaya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Yanzu kamar kai Aliyu sai an rarrashe ka ka ci abinci za ka ci, sai ka ce wani ƙaramin yaro? Da gangan kake wasa da lafiyarka. To na daina, sai dai ka kashe kanka kai kaɗai. Wallahi ka kwanta ciwo ko hanyar asibiti ba za ka ganni ba. Ko da yake ko ka kashe kanka ai kai ka jiyo, wa ka yi wa asara? Sai na jiyo daga kallon talabijin na ce, mama mu mana, mu aka yi wa asara. Zanira ma ta ce, tabbas mu ya yi wa asara. Yaya Aliyu, don Allah daure ka dinga cin abinci, in ka mutu mun shiga uku. Na ce, mun shiga uku ko mun shiga tara? Kuma ta ce, har mun lalace. Zanira ce ta miƙe ta yi kicin da zafin namanta, ta sha plate da dankali soyayye da murtukeken kwai, ta zo ta zauna tsakanin mama da Yaya Aliyu, kasancewar suna zaune kujera ɗaya ne mai cin mutum uku. Cike da kulawa ta miƙa mishi cikin muryar lallashi da kulawa ga ƙaramin yaro in ya ƙi cin abinci, ta ce, ya Aliyu, don Allah ka ci. Gaba ɗaya aka kwashe da dariya har mama da ke faɗa. Babu shakka yadda muke kula da Yaya Aliyu da hidimarsa da yadda shi ma yake kula da mu da al'amuranmu yana yi mata daɗi, don ko Maryam da suke ciki ɗaya ba ta kulawa da al'amarinsa kamar yadda muke masa. Haka shi ma gashi tana masifar son Yaya Aliyu kamar ba ɗan fari ba. Ita cikakkiyar lauya ce mai zaman kanta, sam ba ta irin kawaicin momi na mu'amalarta da Yaya Aliyu kamar ta yaya da ƙaninta mai binta da suka fito ciki ɗaya. Hakan ba ƙaramin ba ni sha'awa yake ba in yi ta dakacin ina ma a ce ni ce. Na taso tsam daga inda nake zaune zuwa gare su na ce, mama, tashi ki ba mu fili, in bai ci ba ɗura za mu yi masa. Ita da ya Aliyu suka sa dariya, ta ce, lalle kan ‘yan matan hajiya kaɗan daga aikinku, kuma aikinku yana kyau. Allah ka bani tsawon ran da zan ga da wacce za a yi tsakanin ki, Ummi da Zanira. Hargitse Yaya Aliyu ya yi ma mama gyaran murya, Ga alama bai ji daɗin abin da ta faɗa a gabanmu ba.